Barkanku da zuwa tashar MD. Maganar Mansura Isa da Sani Danja ta fi sake dawowa ɗanya a bakunan mutane. To ko menene dalilin hakan? Sai ku biyo mu domin ji. Ku fara danna mana subscribe sannan ƙararrawar sanarwa, wani yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda su ci gaba da nishaɗantar da ku. An samu damar tattaunawa da Mansura Isa, tsohuwar matar Sani Danja, yayin da take bayyana wa duniya cewa babu shakka har yanzu ita da tsohon mijin nata suna son juna, kuma haka zalika akwai soyayya tsakaninsu mai ƙarfi, duba da yanayin iyalan da suka samu a tare da Sani Danja. Duba da cewa an fara kafa tarihi a cikin masana'antar Kannywood na cewa babu waɗanda suka daɗe suna zaune a matsayin ma'aurata sama da Mansura Isa da kuma Sani Danja. Yayin da ake ganin cewa babu shakka Mansura Isa da Sani Danja mutane ne waɗanda suke sun kasance shahararrun masoya a tun da a baya a masana'antar ta Kano tun kafin ma a zamanantar da abin. Babu shakka bayanin da Mansura Isa ta fito ta yi take bayyana wa duniya cewa babu shakka ita da tsohon mijinta akwai soyayya, kuma haka zalika a daɗin ma har ya zuwa yanzu. Duba da yanayin mutane waɗanda suka yi ca a kansu suke ganin cewa kamar rabuwar tasu ba ta yi daɗi ba, duba da cewa ba a yi tunanin cewa kamar Mansura Isa da Sani Danja yayin da suka daɗe a matsayin ma'aurata kuma suka sami iyalai a ce babu fahimtar juna tsakanin su ba. Ya dace a ce kamar Mansura Isa da kuma Sani Danjan, duk wanda ya yi wani laifi wani zai iya ba wani haƙuri. Kowa ya zama dolen kowa, haka zaman zai zama, yayin da shi Sani Danja idan ya laifi Mansura Isa ce za ta fara cewa ya yi haƙuri duk da cewa shi ya laifin. Haka zalika ita ma Mansura Isa idan ta yi laifi shi ma zai bata haƙuri, yanayin yadda aka fuskanci juna kuma aka daɗe ana tare. Sai dai da yake dama zaman aure rai gare shi, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yana yanke shi a lokacin da ya niyya. Yayin da mutane da dama suke ganin beken waɗannan masoya guda biyu, yayin da kuma mutane da dama suke cewa dama zaman auren rai gare shi kamar yadda na faɗa. Babu shakka Mansura Isa wannan makasudin ne yasa ta fito ta bayyana wa duniya wannan al'amari wanda nake sanar da ku a yanzu haka. Kuma ita kanta ta bayyana wa cewa lallai duniya da mata shaida da zaman Mansura Isa da Sani Danja, yayin da take faɗa ta bakinta take cewa lallai duniya ta san da zaman namu, duba da yanayin yadda muka kasance ma'aurata babu wanda ya taɓa jin wani kishin kishin a kanmu, kuma babu wata jita-jita da taɓa tashi a kanmu tun kafin mai aure har kawo yanzu da muka rabu. Ma'ana dai kenan babu wanda ya taɓa jan kanmu. To dole ne kaga mutane su tsaya su dogon nazari don ganin cewa abin da ya raba mu fa ba ƙanƙane ba ne, abu ne wanda zai iya raba kowanne mutumi wanda yake ya kasance yana da aure. Don haka a daina yaɗa jita-jita akan cewa ba soyayya tsakaninmu ko kuma ba wani abu. Duk wanda ya'ya suka shiga tsakaninku da shi to ya wuce wai ka ce wai baka son shi ko kuma akwai wani abu da kake hange a tare da shi wanda zai bata ma rai ko ya musguna ma. Kawai dai ku bar wannan dalilin rabuwar tamu, Allah ne masani. Idan kuma ya ga dama shine nan zai sake haɗa mu a cikin inuwar aure inuwa ɗaya, tunda muna son junanmu kuma da akwai iyali tsakaninmu. Idan kuma ya ga dama sai ya ga ba ƙara haɗuwa ba, lamarin Allah kenan, babu mai shiga tsakani. Dama haka ya rubuto ƙaddarar, kaga babu yadda za a yi mu musanja ta yadda muka kai da son junanmu. Sai dai daga bisani kuma ida bayanin Mansura Isa ke da wuya fi mutane suka hau kanta suka yi ca da cewa babu shakka Allah ne yake kudurta komai kuma shine yake ba da ikon komai, amma dai Allah yana duba da zuciya. Idan dai har zuciyoyinku suna haɗa har yanzu Allah zai iya sake haɗa ku. Ku ci gaba da addu'a kamar yadda kuka saba yi. Waɗansu kuma suke cewa dama auren yan fim ai ba na ƙarko ne da shi ba, kuma kawai Allah ne ya nufa ta ku ta kyau har ma kuka kawo yanzu da samun iyalai. Waɗansu kuma suke cewa kowanne abu da ka gani dama yana da farko yana da ƙarshe, haka Allah ya ƙaddarta wa rayuwarku, ba komai, kar ku damu, yin Allah ne, idan ya so sai ya sake haɗa ku kamar yadda waɗancan takwarorin nasu suke faɗa. To dama dai ɗan adam ba a raba shi da jita-jita, yayin da mutanen suke ta jita-jita a baya sai kuma ta fito ta hare musu tantama duba da yanayin yadda aka yi fira da ita kuma ta bayyana komai da yake a zuciyarta ba ta ɓoye ba. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, kuma muna jiran ra'ayoyin naku akan waɗannan shahararren ma'aurata a da kuma masoya a da, wato Mansura Isa da Sani Danja. Mu ji menene a bakin ku, me kuma za ku iya cewa a dangane da masoyan, wani fata za ku iya yi a gare su, shin fatan haɗewan ne ko kuma fatan kowa ya kama gabansa kamar yadda suka kama yanzu? Allah ya sa mu dace.